Salamu alaikum. Masu aikin ceto na ci gaba da binciken mutane 430 da suka ɓace biyu bayan haɗarin wani jirgin ruwa a rafin Yangtze da ke China.
As President and Commander-in-Chief, my greatest responsibility
Shugaban Amurka Barack Obama ya rattaba hannu akan wata doka da za ta kawo ƙarshen leƙen asiri da gwamnati ke yi ta wayoyin tarho. Ƙungiyar Amnesty International ta ce fiye da 'yan Najeriya 8,000 ne suka mutu sakamakon farmakin gwamnati akan Boko Haram. Wani babban jami'in soja a ƙasar Thailanda ya musanta zargin da aka masa na hannu a fataucin bil'adama da ke jawo matsaloli a kudu maso gabashin Asia. Kafofin labarai sun ce ƙasar Amurka na binciken shugaban FIFA Sepp Blatter dangane ga cin hanci da rashuwa da ya shafi ƙwallon ƙafa. Salamu alaikum.